مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
Shakirin. Wannan aya ta sauka ne da sababin abin da ya faru na yaɗawan munafukai da kafirai. Yaƙi ya kai yaƙi, sai suka yaɗa a Uhudu cewa ai shi ma Muhammadun an kashe shi, babu shi. Saboda haka kamar yadda ɗan Salulu ya dinga kururuwa, yana ƙara, yana ƙara ji, yana cewa ina kuke, kowa ya komo ya tafi, kowa ya koma ya je wajen, ya koma wajen addininsa, shi dai Muhammadu yau babu, kawai ku koma. Shi da Sayyidina Umar yake cewa kamar wato ya ce ina hawa, ina hawa, ina hawa dutse, ina hawa kenan, sai na ji wani Bayahuda yana cewa an kashe Muhammad, an kashe Muhammad. Sai ya ce ni ko ba zan taɓa jin ɗaya ya ce an kashe Muhammad ba, ko da gaske ko ba da gaske ba, face sai na sare wuyansa, saboda ba zan iya taɓa yadda in ji ba. Ya ce yana zara takobi yana juyawa haka, sai kawai sai ga ashe wanda ma yake faɗar cewa an kashe Muhammad yana tsaye kusa da Annabi Muhammadu. Manzala yana nan a zaune akan dutse da sai na Dalhatu da ba'arin wasu sahabbai waɗanda suka rage. Sai ga manzon Allah yana nan a zaune, shi kuma yana cewa an kashe Muhammad, ga kuma Annabi tare da shi. Ce ina juya ina kallon manzon Allah, gashi kawai a take a wannan lokacin ne shine wannan aya ta sauka a Badar, shine aya ta sauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Manzo Muhammadu bai zamo ba face manzo, kuma manzanni haƙiƙa sun shuɗe gabaninsa, an yi wasu manzannin sun shuɗe kafin shi, sun tafi lahira. Idan shi ma an ce ya tafi lahira, ai ba wani abun mamaki ba ne, dama zai tafi. Afa in mata, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati ne, au kutil, ko an kashe shi kamar yadda aka kashe wasu daga cikin annabawa. Dan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce au qutil, ko an kashe shi. Duba Allah yana jin maganganun da masu maganganu suke na Yahudawa da munafukai. A lokacin da Abdullahi ɗan Salulu yake ihu yake cewa tun da dai an kashe shi kun ga ba annabi ba ne, dama ya fitinance ku ne, shi ba an annabi ne shi a kashe shi, ya za a Allah ya bari a kashe annabinsa? Ya mance adadin dubban annabawan da aka karkashe. Shi sa Allah ya ce aukutil, kafin shi an yi manzanni, kuma in ya yi wa fati ne ko an kashe shi kamar yadda aka kashe waninsa daga cikin wato annabawa da manzanni. In qalabtum ala aqabikum, kuka koma zuwa wato daga diganku, shine abin da kuka fito akai, shine kafirci, kuka koma. To wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya juya ya koma daga digansa, asalinsa shine kafirci, saboda jin cewa an kashe Annabi Muhammad, to falan ya Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Mai kafirci in ya kafirci, wanda ya juya ya koma kafirci ba zai cutar da Allah ba, wanda ya tsaya ya yi musulunci da imani ba zai amfanar da Allah ba, wanda ya juya kansa kawai yake cutarwa. Wasu ya jizillahu shakirina, da sannu Ubangiji Allah kuma yake ainihin sakayya mai kyau ga masu godiya a bisa ni'imomin da ya musu. Babban ni'ima da babban godiya sakamako da Allah yake wa mutum akan ni'ima shine Allah ya tabbatar da shi akan ni'ima. To duk wanda ya ga ni'imar da ne masa, inji Allah, ta musulunci da imani da manzon Allah, ya ji daɗi ya riƙe, to Allah ya ce za mu yi masa godiya akan haka, za mu yi masa sakayya kai a bisa godiyar da ya yi. Shi ko wato sakayyar shine tabbatar da shi. Allah ka tabbatar da mu bisa imani.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا موجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها، وسنجزي الشاكرين.
Allah ce wa ma kana da nafsin, bai kamata ba, bai dace ba kuma ga rai an ta muta ta mutu illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. In ma an ce manzon Allah ya mutu, to da izinin Allah ne, kuma sai ajali ya cika ake ainihin mutuwa. Kitaban abin rubuta da tabbatarwa ne ga Allah, wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi mu'ajjalan, kuma abun yawa ajali da lokaci, baya jinkirta baya gabata. In ajali ya cika sai tafiya. Yawwa, saboda haka ba za a ce dan an wargaje muminai ba a ce kuma wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu. Sannan wargaza da aka yi ba ta tunkuɗe gudu da suka yi. In kun gudu kun bar annabi, wannan ba zai tunkuɗe muku mutuwa ba inda duk kuka tafi. Idan kuma kun tsaya kun tabbata a gaban annabi ana yaƙi da ku, wannan kuma ba zai yanke muku rayuwa a ce tunda sun tsaya yaƙi su mutu ba. Wa man yurid sawabad duniya, wanda duk yake nufin samun ladan duniya, shine abin duniya a yaƙin nan, nutihi minha, za mu ba shi daga wato ainihin rabo daga ainihin wato na duniya kawai, amma ba shi da rabo a lahira. Wa man yurid sawabal akhirati, wannan kuma duk yake neman samun lada na lahira, ya tsaya tare da manzon Allah bai gudu ba, to nutihi minha, za mu bashi daga ladan lahira. Saboda daga yawa munafukai sun shirya tawagar yaƙin ma'aiki gaba ɗaya sun gudu, aka ta guduwa aka bar manzon Allah. Manzon Allah har ya dinga kiransu, ku dawo, ku dawo. Wasa na jazar shakirin, Allah ya ce da sannu za mu yi sakamako mai kyau ga masu godiya.
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Allah ce waƙa ayyan, wato ainihin wannan mubtada ne, min nabiyin kuma tamyizan mubtada ne, bayanin mubtada ne, amma qutil shine habari. Shi min nabiyin kuma kafin nan ta tashbihi ce, amma ma'anar da take ɗauka ta habariya ce, kam habariya ce. Ai waƙa, ai da yawa, wato da yawa, min nabiyin, daga annabi daga cikin annabawan Allah, qutil, aka wato ainihin kashe shi, ba manzon Allah aka farawa ba, kuma aka kashe shi ma a huru biyuna kasirun, tare da shi akwai wato mataimaka, taro na mataimaka masu yaƙi tare da shi wannan annabin da yawa aka kashe su. Kaga Allah yana ba wa muminai bayani kuma yana ƙarfafar imaninsu da ƙarfafar himmarsu. Kar ku damu in an ce an kashe annabi, kada ku koma baya ko ku koma shirka ko ku gudu ku bar kafirai, ku yaƙe su dai. Ai akwai annabawan da aka kakkashe su kuma sahabbansu ba su yi rauni ba, sun tsaya sun ci gaba da yaƙin. Shi sa ce waƙa ayyin min nabiyin qutila ma'ahu rubbiyuna kasirun, da yawa tare da wayannan rabbiyuna din masu sahabban da suke tare da su jama'u masu yawa, amma fa ma wahanu, ba su ji tsoro ba, lima asabahum fi sabilillahi, daga abin da ya same su na cikin ɗaukaka addinin Allah, an karkashe wasu, an musu rauni, an kashe annabawansu, duk ba su ji tsoro ba, sun ci gaba da yaƙi. Saboda haka in an ce an kashe ma'aiki a Uhudu, Allah yana nufin sahabbai da sauran mumune ku ci gaba da yaƙi, kar ku damu da wannan. Wa ma da'ufu, sannan ba su yi rauni ba daga barin yaƙin. Wa mastakanu, waɗannan mutanen da suke tare da annabawansu ba su kwantar da kai sun kaskanta ga makiya ba yayin da aka kashe musu annabawansu. Wallahu, Ubangiji Allah, yuhibbu sabirina, yana soyayya da kyakkyawan sakamako ga masu haƙuri a bisa bala'i su tabbata akan ɗaukaka addinin Allah.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Shikenan da take tun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya abin nan haka, sau ma kana qaulahum, faɗin su bai kasance ba su waɗancan mutane yayin da suka ga an kashe annabawansu, an kashe sauran mutanensu, su kuma an jijje musu ciwo, ba su yi rauni ba, suka daɗa fuskantar kafirai da yaƙi. Abin faɗin su bai kasance ba a wannan lokacin bayan kashe annabinsu da tabbatar sai suka illa an ƙalu, face sai suka ce rabbana gafir lana, ya ubangijin mu Allah kai gafara gare mu, na gafir lana zunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da barnan mu ke ya to ƙetare iyakan mu, fi amrina, a cikin lamarin mu, Allah kai gafara gare mu kawai. Amma wasabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadigan mu wato da ƙarfi a bisa yaƙi, wansurna, kuma ka taimake mu ya Ubangiji, alal qaumil kafirina, a bisa mutane waɗanda suke kafirai.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Muhsinin. Fa'atahu Allah atahum Allah sawabad dunya, sai Allah ya ba su ladan duniya tunda suka tsaya suka nemi taimakon Allah suka ci gaba da yaƙi, sai Allah ya ba su sakamako na duniya, shine wato suka samu nasara da ganima da dukiya da jin daɗi. Wa husna sawabil akhirati, Allah kuma ya ba su kyakkyawan lada na lahira, shine ya ba su aljanna da ɗaukaka da kusanci. Wallahu, Ubangiji Allah, yuhibbul muhsinina, yana son masu kyautatawa.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Wannan aya kuma ta sauka ne lokacin da mutanen Uhud suka rarrabu. Ana cikin yaƙi kuma Abdullahi ɗan Salulu, shugaban munafukai, ya zo ya dinga faɗa, ya dinga maganganu, yana ɗaga sauti, shi bai da kunya.
سبحان الله.
La'anannan Allah, za a shirya komai da shi.